أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi ma masu tambayoyi, mutane daban-daban na wurare daban-daban, muka musu alƙawarin za mu yi karatu akan tasawuf. Saboda yawan tambayoyi da muke samu daga nan cikin Najeriya, daga Kamaru, har daga Ghana, har daga Saudi, har ma daga Nijar, Chadi, wurare daban-daban muna samun tambayoyi akan tasawuf. Muka ce to za mu yi karatu akan tasawuf. Saboda tasawuf ilimi ne ko kuma abu ne wanda yake kusan za mu ce shi ne ruhin musulunci, wallahi. Kuma in dai mutum zai yi adawa da musulunci, to babu abin da zai ƙoƙari ya rusa kamar tasawufi. Shi yasa kake ga duk masu adawa da Islam yanzu abin da suke ƙarƙarin rusa kenan shine tasawufi. Saboda shi ne asalin gishirin musulunci. Kamar yadda muka yi alƙawari, insha Allah za mu yi karatun nan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A masu bibiyan mu, insha Allahu za su samu karatun nan ɗaya bayan ɗaya. Kuma kamar yadda kuka sani, duk lokacin da muka buɗe layukanmu, za a same mu namban da aka saba samun mu ko kuma turo saƙo shine 070 3795 1659. Wannan shine namban da za a rinƙa samun mu. Zuwa anjima kaɗan in muka zuba karatu, za mu buɗe layukanmu. To wanda duk yake buƙatan ko tambaya ko turo waɗansu shawarwari ko waɗansu maganganu ko ta'aliki ko wani abu makamancin haka, zai iya tuntuɓe mu a wannan namba wanda muka kira. ‘Yan uwa musulmai, tasawuf dai kamar yadda muka sani, asalin sunan an tsago shi ne daga safa, safa, tsarki. Duk da mutane ko in ce malamai sun yi maganganu a kai, har ma wani malami yake cewa: "Tanaza'a annasu fi sufi waktalafu, wa zannahu al-ba'du mushtaqqan min as-sufi, wa lastu amnahu hadha al-ism ghayra fata safa fa sufi hatta summiya sufi." Yace tanaza'a annasu, mutane sun yi jayayya fi sufi, cikin kalmar sufi, cikin waye ne sufi, waktalafu, kuma sun yi kilafa a cikin sufanci ka ina aka ciro shi. Wa zannahu al-ba'du, wayansu sashin su suka yi zato, suka ce mushtaqqan, an ɗebo ne, an tsago wannan kalma ne minas sufi, daga gashin tumaki. To shine yake cewa walastu amnahu hadhal isma, ni ban kasance ina baiwan wannan, ina ba da wannan suna ba, gaira fata, sai ga wanda yake saurayin da yake safa, wanda ya tsalkaka. Fa sufi, wanda ake ce ma sufi kan mutum ne wanda yake ya tsarkaka, hatta summiya sufi, har aka ambace shi akan sufi.
Saboda haka tasawuf dai a kalmarsa an tsago ta ne ko an ebo ta daga safa. Kuma wa tasawuf huwa tasfiyatul qalbi min kudratid dunya. Shine abin da ake nufi da tasawuf, ana nufi tasfiyatul qalbi, tsarkake zuciya, min kudratid duniya, da gurɓatan duniya gaba ɗaya. Wa huwa wasilatun ila tahqiqi jami'i maqamatid dini salasa. Shi kuma wasila ne, tsani ne, ila tahqiqi, zuwa ga haƙaƙewa, ga kaiwa ga maqamatid dini salasa, a matsayin addini shine maƙamomi na addini guda uku nan gabaki ɗaya: musulunci, imani, ihsan. To wannan tasawuf shi wasila ne wanda za ka tsarkake zuciyarka har ta kai ta hau wa'annan maƙamai na addini. An tambayi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wa qad su'ila sayyiduna wa maulana wa ustazuna As-Sayyidi Abul Abbas Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. An tambayi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an haqiqatit tasawuf, akan haƙiƙanin tasawuf, mene tasawuf. Fa ajaba radiyallahu ta'ala anhu, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ba da jawabi da cewansa, yake cewa: ilam anna tasawuf, ka gane fa ka sani shi tasawuf, abin da ake ce masa, abin da ake ce masa tasawuf shine imtisalil amri, bin umarni, wacce bin nahayi, da kuma nisantan abin da duk aka hana, fi zahiri wal baɗini, cikin abin nan a zahiri da bayyane da ɓoye, min haisu yarda la min haisu tarda, yadda Ubangiji ya yarda a yi, la min haisu tarda, ba inda kai yaddanka ba kawai, wanda kawai kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu, ba haka ba ne, wanda kai bin so zuciyarka, a'a, inda dai Ubangiji subhanahu ta'ala ya yarda nan ne. Kuma sufanci shine mafificin ilimi a duniya, saboda me yasa? Shine ilimi na sanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: fa'arifuni qabla an ta'buduni, wa illam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kamin ku bauta mi, in ba ku sanni ba to ta ya za ku bauta mi? A nan shine Imamu Junaidu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: law na'lamu anna tahta adimi sama ashara min hadha al-ilmi alladhi natakallamu fihi ma ashabina lasa'aina ilai, lasa'aina ilai. Yace law na'lamu, da dai mun san, anna tahta adimi sama, ƙarƙashin rufin saman nan gabaki ɗaya duniyan nan akwai asharafa min hadha al-ilmi alladhi natakallamu fihi ma ashabina, akwai ilimin da yafi wannan ilimi na tasawuf wanda muke maganan shi da mu da mutanenmu. Ya ce wallahi la sa'aina ilaihi, da mun tafi mun nemo shi duk inda yake, duk inda yake a duniyan nan. Saboda haka ilimin tasawuf dole ne kawai ka neme shi, kuma dole ne ka yi sufanci in dai kana son ka zama ka riƙe addini yadda ake so. A nan shi yasa Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala yake cewa: falasta fi akzi dariqi tarbahu illa idza kunta dawaman taslahu. Yace ba kasance fi akzi dariqi, da zaran kawai mujarradin kai ka karɓi dariƙa, ba kasance tarbahu kana ribantuwa ba. A'a, illa idza kunta dawaman taslahu, sai dai in ka kasance da'iman kana nan kana gyara kawai, kana gyara, kana gyara, shine kana sufanci kenan. In kana yi to wannan shine. Yan uwa musulmai, shi sufanci ba ƙaramin abu ba ne. Ilimi na sufanci ko ba ƙaramin abu ba ne. Imamu Hafiz Suyuɗi yake cewa: wa amma ilmul qalbi wa ma'rifatu amradihi min al-hasad wal ujubi war riya wa nahwiha Faqala al-Ghazali innaha fardu aini. Yace amma kaga ilimin fa, amma ilmul qalbi, amma kaga ilimin zuciya, wa ma'rifati amradihi, da kuma sanin rashin lafiyoyi na zuciya, min alhasadi, na daga hasada, wal ujubi, da jijitar da kai, war riya'u, da riya, wa nahwiha, da matara kama da wa'annan, irin su ƙarya, irin su mugunta, ƙeta, su'u zanni, ƙillatur rahma, duk dai ga sunan abubuwa da yawa, amradul qalb. Wannan faqala al-Ghazali yake cewa, Imam al-Ghazali yake cewa innaha fardu aini, wannan farilla ne na aini, fardu aini. Saboda haka ilimin tasawuf dole ne kawai fardu aini ne, dole ne kawai mutum ya neme shi. Imam Ahmad al-Qat'ani yake cewa wa hal tasawufi illa sidqul hali wal maqal, ba wani abu ne tasawufi illa sidqul hal, gaskiyan hali, wal maqal, da magana. Ya kasance magananka da halayenka ya zama kana yi akan gaskiya, halinka da magananka duka ya zamana kana yin gaskiya. Wa hal huwa illa islahu zahir wal baɗini, shi dai ba wani abu ne illa gyara ne na zahirinka da baɗininka gabaki ɗaya. Zahirinka ya zama gyararre, baɗininka ya zama gyararre. Ya ci gaba da cewa fa tasawuf ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nafsi wa tasfiyatil akhlaq wa ta'mir zahiri li nail sa'adatil abadiyya. Yace abin da ake ce ma tasawuf shi ilmu, wani ilimi ne, turahu bihi ahwalu tazkiyatin nafs, wanda ana sani da shi ake sanin halolin tsarkake zuciya, wa tasfiyatil akhlaq, da kuma tsaftace ɗabi'u ga baki ɗaya, wa ta'mirin zahiri, da raya zahirinka ka gyara shi, linaili sa'adatil abadiyya, saboda ka samu sa'ada na har abada ga baki ɗaya. A nan shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa bashir muhibbana bi kulli sa'adati, ka yi ma mai masoyinmu, ka yi masa bishara bi kulli sa'adatin, ga dukkan kowane irin sa'ada. To saboda haka sarkin malamai Sultanul Ulama Abdul Aziz Abdulsalam yake cewa qa'ada qaumun min as-sufiyati ala qawa'id shar'i allati la tanhadimu dunya wala ukhra. Yace mutanen sufaye, yace sun zauna akan shari'a wadda ba ta ruɓewa, ba ta rushewa har abada, duniya da lahira. Wa qa'ada ghairuhum ala rusum, wayansun su kuma wanda ba sufaye ba, su kuma sun zauna akan zane kawai, shine magana kawai, zaka ji sunna a baki amma ba ta cikin zuciya. Kullum ana magana ana kan sunna, amma in ka bibiyo kuma duk su ne akan bidi'an ɗin. Shehu Zaruq radiyallahu ta'ala anhu yake cewa nisbatu tasawuf min ad-dini nisbatu ruhi min al-jasadi. Yace danganta abin nan tasawuf da addini shine kaman dangantakan ruhi da jiki ne. In dai musuluncin da ba da tasawuf, to kamar ruhi, kamar jiki ne wanda ba da ruhi, matacce ne. Saboda me yasa? Saboda bai gyara zuciyarsa, bai jihadin nafsi ba, bai gyara zuciyarsa ba. Ya ci gaba da cewa li'annahu maqamul ihsani allazi fassarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace domin shi tasawuf shine yake kan matsayin ihsan wanda allazi fassarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi ga Jibril. Yake cewa an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta Allah kaman kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Nan tasawuf ba ƙaramin abu ba ne. Shine Maulana Sharif Ra'isul Ifta Sharif Ibrahim Sale cikin littafinsa da Haƙiƙatu Ɗariƙatu Tijjaniya yake cewa innal ladzina ta'anu fi tasawuf islami, sanin dai waɗanda suka yi suka ga tasawufi na Islam, wa tahajjamu alaihi wa tahamuhu bi shatta anwa'il akazibi wal iktira'at wa ramuhu bil ihtiraf wa zaygh, imma an yakuna ba'isuhum ala zalika al-hiqdu wal adawatu muta'assilatan lil islam, wa imma an yakuna sababu wuqu'ihim fi hadha, na'am, fi hadha al-ism jahlihim mudabbaqun bi haqiqati tasawuf. Yace innal ladzina da'anu fi tasawuf al-islami, yace waɗanda suke suka ga wannan tasawuf na musulunci, wa tahajjamu alaihi, kuma suka dinga kawo hari akan shi, wa tahamuhu bi shatta anwa'il akazibi, suke tuhumansa da daban-daban na nau'o'in ƙarya, wal iftira'ati, da kuma ƙiran ƙarya, waramuhu bil inhirafi wa zaigi, suka jefe shi da kaucewa, wa zaigi, da karkata, suke ce ai ya kauce akan musulunci, tasawuf baya kan musulunci, da kuma karkata. To in ma an yakuna ba'isuhum ala zalika, ko dai dalilin da har ya kai su ga yin haka, ko dai ya kasance alhiqd, ƙeta ne kawai zunzurutu, ko kuma wal adawatu, ko kuma adawa ne kawai, ƙiyayya ne wadda muta'assilatin lil islam, wadda suke musulunci, adawa ne kawai da ƙiyayya da musulunci. Saboda da zaran ka rushe tasawuf, to ka rushe ruhin musulunci. Muta'assilatin lil islam, wa imma an yakuna sababu wuqu'ihim fi zalika fi hadha al ismi, ko kuma dalilin da suka abku a cikin wannan zunubi ba wani abu ne kawai jahaluhum mutabaqu bi haqiqati tasawuf, sun jahilci meye ne haƙiƙan tasawuf kawai. Kuma mamnu'i ne, mamnu'i ne abinda baka san haƙiƙaninsa ba ka ce za ka yi magana a kai. Shi kansa Ibn Taymiyya yana cewa sufaye suna da ibarat mai zurfi wanda muddin baka yi shuɗanya da su ba, za ka iya gane inda ya dosa ba. Kuma Ubangiji Subhanahu Ta'ala yana cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka kuskura ka yi magana akan abin da baka da sani akai. Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu cikin littafinsa wanda ake ce ma Ihya'us Sunna wa Ikmadul Biɗa, yana cewa, yana tsawatarwa kuma yana faɗakarwa, yake cewa tambihun wa iqazun, yace faɗakarwa da kuma falkarwa. Ku gane, sai yake faɗa, yake cewa iyyaka wa ma'adati ahli la ilaha illallah, kai tonka da ƙiyayya da mutanen la ilaha illallah, wayannan sufaye masu zikirin Allah, to kai tonka da ƙiyayya da su. Fa inna lahum min Allah wilayatul amma, don akwai wata jibinta wilaya amma wadda suke da daga Ubangiji. Fahum awliya'ullah, domin su waliyan Allah ne. Walau ikta'u, ko da sun yi kuskure, aw ja'u bi qurabil arli kadaya, ko kuma sun zo da kusan ƙasa na abin da na kuskure, la shirkuna billahi, ba su shirka tare da Allah ba, to laqiyahumullahu bi mil'iha magfiratan, za su gamu da Allah, Allah zai gamu da su da kwatankwacinta na gafara. To saboda haka Ya ci gaba da cewa, wa man sabata wilayatuhu, duk wanda kuma wilayarsa, walintakansa ta tabbata, harumat maharibatuhu, to fito na fito da shi wannan ya haramta. Wa man harabahu, don duk wanda ya ce zai yi yaƙi da shi, zai fito na fito da shi, to faqad haraba Allah, haƙiƙa ya fito na fito da Allah ne. Man ada li waliya faqad azantuhu bi harb. Wa man haraba Allah, duk kuma wanda kuma yayi fito na fito da Allah, faqad zakarallahu jaza'uhu fid dunya wal akhirah. Ubangiji ya faɗi sakamakonsa duniya da lahira gabaki ɗaya. Shehu Usmanu radiyallahu ta'ala anhu ya tsawata, ya tsawata sha'aninka da waliyai, kaman ya san wayansu za su zo su yi iddi'ayin sunna, su rinka a kafurta wayannan ahalu la ilaha illallah, su wayannan sufaye wayanda suke la ilaha illallah. To saboda haka abin da duk baka sani ba, ka yi ƙoƙari ka san shi. In ka san shi kamin nan ka tabbatar da ɓata ne, sai ka yi magana a kai. Amma muddin baka san abu ba, baka san abu ba, to kar ka ce za ka yi magana a kai. In ka haka, to ka shiga hani na Ubangiji da yake cewa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka duk abin da baka sani ba, to kar ka kuskura ka yi magana a kai. Ka yi ƙoƙari ka san shi, ka bi fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. In har ba ku sani ba, to ku tambayi masana wannan abun. In suka gaggaya maka, ka ji ibarat nasu, ka ji halayensu, ka ji yadda suke yi, ka ji manufansu, ka ji yadda duk abu, babu abin da ya ɓuya gare ka. To wannan in ka ga ɓata ne, in za ka yi magana, sai ka yi magana. In kuma har dai baka sani ba, to ka ja bakinka ka kule ka yi shiru. Shine wa rahimallahu man qala, Allah ji kan wanda ya ce, ya naqidan li kalamin laysa yafhamuhu man laysa yafhamu qul li kayfa yantaqidu. Ya sa'idan fi wu'urin daqa maslakuha, ayas'adal waru man fi sali yarta'idu. Ya mashiyan fi falatin la anisa biha, kaifa sabilu idza maktalakal asdu. Ya kha'idal bahri la tadri sabahatuhu, wailun alaika atanju in ala zabdu. Wannan bawan Allah yake cewa, ya naqidan li kalamin laysa yafhamu, ya kai mai yin naƙadi ga maganan da baka iya fahimta kwata-kwata. Baka iya fahimtar magana fa, amma kai kana son kai ka gyara kurakurai, kai naƙadi a kai. Man laysa yafhamu qul li kaifa yantaqidu. Wanda bai fahimci magana ba, ka gaya min ya za a yi ya ce zai yi naƙadin wannan magana. Bai fahimce ta ba ma, ballanta ya yi naƙadi. Kalamai na arifai fa, na sufaye fa, ibarat nasu, in dai ba kana tare da su ba, baka san inda suka dosa ba. To kai da baka fahimci komai ba, kwanan nan na ga wani yana karanta Jauhara, wallahi abun kunya wallahi. Abun kunya wallahi. Gundarin lafuzzan ma sun gagare shi. Ballantana fassaran, ballantana ma'anan. To a nan shine wannan malami yake cewa, ya naqidan li kalamin laysa yafhamu man laysa yafhamu qul li kaifa yantaqidu. Ya kai mai yin naƙadi ga maganan da ba ka iya fahimtarsa. Mutum ba iya fahimtar magana kwata-kwata, ya zai yi? Ya ce, man laysa yafhamu qul li kaifa yantaqidu. Wanda baya fahimtar magana, ka gaya min ta ya zai yi naƙadi. Ya ce, ya sa'idan fi wu'urin daqa maslakuha, as'adul waru man fi sahali yarta'idu. Ya sa'idan, ya kai mai hawa, fi wu'urin, wajen magangari, mahayi mai santsi, daqa maslakuha, wanda wurin shigan kuma yayi kunci sosai.